اللهم ثبت لساني واهدني واهدني. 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 اللهم ثبت لساني واهدني. اللهم ثبت لساني واهدني واهدني. ثبت لساني واهدني واهدني. اللهم ثبت لساني واهدني واهدني. ثبت لساني واهدني واهدني. اللهم ثبت لساني واهدني واهدني. نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 26 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan huɗu, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabun nikahi ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na huɗu a cikin abawabu din, shine babu ma ja annal mar'ata tunkahu ala thalathi hisalin. Babun da ya zo akan cewa mafi yawan mutane suna auren mace ne akan abu uku, akan ɗaya daga cikin ɗabi'o'i guda uku, ɗaya daga cikin siffofi guda uku, ɗaya daga cikin halaye guda uku. Mafi yawan al'adar mutane akan haka suke auren mace. حدثنا أحمد بن محمد بن موسى قال أخبرنا إسحاق بن يوسف الأزرق قال أخبرنا عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن جابر، دغ جابر ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce innal mar'ata, kaga ya mace, tunkahu, a mafi yawan mutane suna aurenta ne ala dinaha, akan addininta. Akwai waɗanda su sukan auri mace ne akan addininta, wa maliha, akwai wanda suke aurenta dan tana da dukiya, wa jamaliha, akwai wanda suke aurenta dan tana da kyau. Fa alayka bi zati dini, amma annabi ya ce ni ina umartaka ka auri mabuciyar addini da halaye kyawawa, dan mafi yawan mutane ba sa auren mace dan addininta. Taribat yadaka, in ko kaki ka ce kai ba za ka auri mace dan addini ba, za ka aure ta ne dan kyanta, dan dukiyarta, dan ɗaukakarta, to za ka tsiyata. Shine taribat yadaka, an gane, hannayenka za ta tsiyata, ba hannunka ake ne ba, gaba ɗayanka za ka zama matsiyaci, za ka taɓe. Ai ma'ana illam tafa'al, in an gane ko illam taqsid zata dini, in har da ka tashi za ka yi aure baka nufi, an gane ko, baka kulla niyyar lalubar mai addini ba, baka lalubi mai addini ba, wala ka shiga uku. Tunda ba ta da addini za ka gamu da masifa da bala'i malam. Ka ce za ka auri mace don kyanta, ka ce za ka auri mace don me, don dukiyarta, ka ce za ka auri mace don darajarta. Wannan ba shine ma'anar hadisi. Mafi yawan mutane suna ɗaukar hadisin nan kamar ko annabi shawara yake bayarwa ko umarni yake bayarwa, in za ka yi aure an baka dama ka auri wacce kaga dama, ka auri mai addini ko ka auri mai kyau ko ka auri mai kuɗi ko ka auri mabociyar ainihin wato ɗaukaka. A'a, ba haka ba ne. Annabi yana ba mu labari ne a mafi yawan al'umma, a mafi yawan al'ada, in mutum za su yi aure suna yi dan kaza, dan kaza, dan kaza, dan kaza, amma wanda ya yi dan addini shi ya dace. Ina fata an gane, ya lalabi mabuci addini shi ya dace, amma ba ana baka dama ba ne kamar yadda za mu ji. Haka malamai suka ce. Bari mu ji. An Jabir, an karbo daga Jabir radiyallahu anhu ya ce annan nabiyya, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce innal mar'ata, haqiqa ya mace, tunkahu, an gane, ana aurenta ala diniha, ay li ajali diniha, dan addininta. Daman wani sa'in harafin jarra yakan tsaya a matsayin wani. Nan da aka ce ala bi ma'ana li, li ya zo bi ma'anar lamu ne. An gane, dama ƙa'idar larabci ana haka, anna hurufal jarri tanubu ba'daha ba'd, haka yake. Zaka samu wani harafin jarra din sai ya tsaya a matsayin wani. A amintum man fi sama'i, nan kuma man ala sama'i ne, fi ya ta tsaya a matsayin ala.
Kamar nan wajen ala sai ta tsaya a matsayin al'allamu, an gane, ai tunkahul mar'atu li diniha, ba ala diniha ba, li diniha. Amma maimakon a ce li diniha sai aka ce ala, amma yana da ma'anar li diniha, ai li ajli diniha. Mutane suna auren mace dan addininta, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Buhari cewa tunkahul mar'atu li arba'in, nan sai ya ɗauke ɗayan, sai ya ce ala salasi khisalin. An gane, mafi yawan al'adar mutane suna auren mace dan ɗayan abu hudun nan, dan ɗayan abu hudun nan: limaliha, ko dan dukiyarta, wali hasabiha, dan darajar danginta, an gane, ko dan ɗaukakarta, wali jamaliha, ko dan kyanta, wali diniha, ko dan addininta. Amma fa alayka bi zati dini, lallai ina umartar ka ya annabi, an gane, ka auri mabociyar addini. In ba kai ba ko ta ribat ya da ka za ka tsiyace. Idan ka ce ba za ka auri mabociyar addini ba, an gane, za ka je ka auro ba mamamai, ka aure wa kanka masifa da bala'i. Qala al-Iraqi, babban malamin Iraqi, yana daga cikin manyan manyan malamai masu tafsirin hadisi, ya ce qauluhu, faɗin annabi da ya ce innal mar'ata, haqiqa ya mace, tunkahu, ana aurenta, ala diniha wa maliha wa jamaliha, hal muradu, me ake nufi? Shin ana nufin al-ihbar an al-waqi'i min adatin nasi? Annabi yana ba mu labari ne da al'adar mutane yadda yake wakana yau da gobe in dai za su yi aure? Awil muradu bihi, ko kuma abin da annabi yake nufi da shi, annahu yambagi, yana son ya ce mana ne ya kamata an ya qasada min almar'ati hadhihi alhisala, duk wanda zai aure ya iya laliba ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'o'in, waɗannan halayen, in ka aura kayi daidai. Malam ya ce wa zahiru al-awwal, in ji ko? Yace zahirin maganar farko ake nufi. Annabi yana ba mu labarin abin da yake faruwa ne a ga mafi yawan al'adar mutane, amma ba ana baka shawara ba ne, ba ana umartar ka ba ne. Wa alaihi yadullu qawluhu, domin wani hadisin shi yake fassara wani hadisin. Domin wani hadisin annabi yana cewa, hadisin Abdullahi dan Amr kenan, annabi yana cewa wala tazawwajun nisaa li husnihinna. Ka gani? Kaga wannan hadisin ya ƙara fassara mana wannan ma'anar cewa wannan hadisi labari annabi yake ba mu, ba umartar ka ake ba. Kuma wallahi mafi yawan mu mun da mun fahimci haka. An gane, in ka tayi fasa ga jan sai da ma ana auren mace dan abu uku ne. In ga dama ka aure ta dan addinin ta, in ga dama ka aure ta dan kyanta, in ga dama ka aure ta dan me, dan daukakarta, in ga dama ka aure ta dan kuɗin ta. Wannan ba haka ba ne, ba shawara annabi yake bayarwa ba, ba umarni yake bayarwa ba, labari ake baka a al'adar mutane haka suke in za su aure mace, amma ba ce aka kai ba. Dan me? Saboda wannan hadisi da annabi ya ce wala tazawwajun nisaa li husnihinna, kar ka yadda ka aure mace dan kyanta. Ka gani? Kaga ya ƙara karfafar waccan ma'anar kenan. Dan in ka aure ta dan kyanta, malam, za ta iya me? Za ta iya ma dagawa, za ka sha wahala, kullum za ka rinka shan wahala. Dan za ta rinka ganin tana da kyau, za ta rinka nuna ma isa, an gane, ta gasa ka, saboda in ka sake ta za ta samu wani ma ya aure ta. Haka ya faru kuma ga wani malam, an gane, ya ɗauke ta babur, malam, suka kyalla suka kyanta, suka rinka binta. Haka suke mazan, sun rinka binta kenan, sun rinka binta har sai da aka ƙwace mara ita, ƙarshe hauka ce wani. Kaga ya cuta saboda tsananin son da yake mata dan kyanta. An gane, haka nan muka tafi Saudiya, malam, wani mutum ya sake matarsa ta tafi, an gane ko, a bisa me? A bisa mijin biza. Allah ya tsare mu. Mijin biza, an gane, akan ta aka dora, ba ta da wani wakili. Malam, na rantsa da Allah, tun daga jirgin aka rinka kai mata hari. Wallahi tun daga da aka bata da kowa, sai wannan ya je ina son ki, sai wannan ya je ina son ki, sai wannan ya je ina son ki. Yace maka abokin da muke tafiya da shi, wanda muka dan zauna ga sit dina ga sit ɗinsa, cewa idan muka je taki, sai ce malam, da Allah zo kar ka ni wajen mutum matar. Nace aikin hajji na zuwa inda zan raka ka, me zaka je kai? Ki zuwa zan ce ina son ta. Yace in kuma ta yadda, billahi allazi, riyal 1000 zan bata. Ba dala 1000, ya ce ba riyal ba, riyal 1000, dala 1000 zan bata. A garganan zai hallaka ta, zai ja hankalinta a wancan lokaci. Malam, na zuwa ya tafi kuwa, da ya je ta ce mata tana da miji, in ta kuɓuta nan ba za ta kuɓuta a gaba ba. Allah sai Allah kadai wallahi. To shine dalilin da ba a san, an gane, ka auri mace fallake ya kyakkyawa na ƙarshe, saboda za ta iya cutar da kai, ta iya halakar da kai. Wanda za mu ji hadisin ya kawo shi full nan, sai ya kawo mana a taƙaice, saboda Imamul Iraki yana son ya kafa ma hujja cewa wannan hadisi ka daina fahimtar an baka dama ne, ko annabi labari yake baka, in kaga dama ka auri mace dan kyanta, in kaga dama ka auri mace dan kuɗinta, in kaga dama ka auri mace dan ɗaukakarta, in kaga dama ka auri mace dan addininta. Shine da ƙarshe yake baka shawara, ba haka ba ne.
An gane, yana baka labari ne min adati anil waqi'i min adatin nasi, abin da yafi yawan faruwa ga al'adan mutane. Ana cewa fi hadisi Jabir, a hadisin Jabir shine wanda muke karantawa yanzu, cewa yi annal mar'atu tunkahu ala salasi hisalin. Amma hadisin Abi Huraira da ya zo a Buhari sai ya ce tunkahu al mar'atu li arba'in, sai ya ƙara ambatan hasbaha, kuma wa ziyada min thiqa maqbula. Dan haka yake ya faɗar hudun nan, kaji an ce uku, ina fata an gane. To a Imamu Abu Huraira cewa i 40 sai aka ƙara, kuma ziyada ce saka malam. Qala an-Nawawi, kaji ko, kaji malaman tafsiri ko, tafsirin hadisi ko, ya ce qala an-Nawawi, Imamu an-Nawawi ya ce as-sahihu, magana ingantacciya, fi ma'anar hadisi, a ma'anar wannan hadisi, annahu sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama akhbara, ya ba da labari ne, bima yaf'aluhu an-nasu fil adati, ga mafi yawan abin da mutane suke aikata a al'ada. Fa innahum, domin su mutane, yaqsuduna hadhihi al-hisal al-arba'a, mafi yawan mutane suna neman wannan ɗabi'o'i guda huɗu. Wa ahiruha indahum zatu dini. Kaga abin da suke ɗauka ya zama shine na ƙarshe, maboci addini. Amma duk wanda zai aure kaga ya nufa kyau, ko ya nufa ɗaukakar daraja, ko ya nufa kuɗi, me suke sawa a ƙarshe? Idan ƙasa addini a ƙarshe. An gane, la annahu amara bi zalika, ba wai annabi umarni da haka ba, ya ce ina umarta ko in za ka yi aure ɗayan hudun nan ka lura da shi kai, ba haka annabi yake nufi ba. Inta ka ji maganarsa. Bari mu ɗauko babban malamin. Qala Abu al-Abbas al-Qurtubi, waɗannan su ne manyan manyan malaman tafsirin hadisi. Abu al-Abbas al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi, wanda zaka yana cewa Imam al-Qurtubi ba maliki ne, ya ce ma'anar hadisi, ma'anar wannan hadisi, anna hadhihi al-hisala, kaga waɗannan ɗabi'o'i guda huɗu, lalle ana buƙatar sa ga auren ya mace. Lalle ɗan adam zai buƙaci ya auri mace dan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Na fata an gane. Amma sai annabi ya nuna mana, ya ce lakin na ƙasa da addini, in za ka yi aure ka nufi mabociyar addini, aula wa ahamma. An gane, shi ne aula, shi ya fi cancanta. Saboda me? Saboda faɗin annabi da ya ce fazafar bi zati dini taribat yaminuka ko taribat yadaka, a wannan ruwaya kenan. Dan haka wala yuzannu, ya ce kada a zata fa ana nufin haɗuwar waɗannan abubuwan guda hudun ana nufin shine kafa'a, kamar karatun da muka yi jiya. Kada ka ɗauka cancanta aure wai a samu ɗaya daga cikin abubuwan nan guda huɗu, ba fa haka ake nufi ba ko kaɗan. Ina fata an gane. Yace domin ba inda na ji wani malami ya ce ai cancanta aure a lalibi ɗaya daga cikin abubuwan nan guda huɗu. Yace gaba ɗaya a jiya mun yi karatun nan, su cewa suka yi cancanta aure a lalibi mabuciyar addini. Ba haka muka yi ba a jiya? An gane, mafi rinjayen abin da malamai suka tafi a kai, malam ya fi rinjayar da wannan fatawar, ya ce cancantar wacce ta cancanta aura, wanda ya cancanta aura, a lalibi mabocin addini, a lalibi mabociyar addini. Malam ya ce wa maliha wa jamaliha, qala fil fatahi, kaji ba? Malam ya ce Imamu Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, ya ce yuhazu minhu, ni ina ganin za a iya fahimta daga cikin wannan hadisi istihbabu tazwijil jamila. Za a iya cewa mustahabi ne ashe kenan a auri kyakkyawar ya mace, sai dai idan an samu karo ita kyakkyawar ba ta da addini. An gane? Amma idan aka ce yau ga mabociyar addini kyakkyawa, yau ga kyakkyawa ba ta da addini, to a nan wajen sai mu ce maka ka zaɓi kyakkyawa mabociyar addini shi ya fi, ko ka zaɓi kyakkyawa mabociyar siffofi kyawawa. An gane? Ina mabociyar ma'anar siffofi kyawawa? Ai kalmar kyau daban, kalmar siffofi kyawawa daban. Kuna gane karatun? Kyakkyawa a surar jiki kenan, kyawawan halaye, ina fata an gane, shi kuma wannan daban, ba a surar jiki ba ne. A ce tana da haƙuri, a ce tana da kyauta, a ce an rangwanta ma sadakin, wannan kyawawan halaye ne. Ta ce kaga sadaki na bana buƙatar ka zurfafa, bana buƙatar ka takura. Ina fata an gane, ta zama tana da haƙuri, tana da juriya, ba ta da ƙwalama, ba ta da son sai an ainihin wato heka heka kashe kuɗi. Wannan yana daga cikin siffofi kyawawa, amma ba kyanta ba ne. Dan Allah kuna ganewa? Ita a karan kanta a ganta kyakkyawa malam, an gane, kyan fuska, kyan diri, kyan kaza, kyan kaza. A'a, a nan kuma hasanatu sifati. Ma ma'ana hasanatu sifati? Mai kyawawan siffofi. Kyawawan siffofi, haƙuri, juriya. Da Allah ana ganewa? Eh, Iya magana, an gane, iya lafazi mai kyau, a'a, a sauƙaƙa ma a mu'amalar rayuwar ma, wannan shine alhasana. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, wannan magana da an gane Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, sai al-Hafiz ya ce al-Jami'u afa Allahu anhu, Imam al-Itubi ya ce ina da ja, ya ce da ya ce wai a wannan karatu an fahimci mustahabi ne ma, sunna ne ai ka auri kyakkyawa. Yace kai mahallin nazari, mahalli ne na nazari, ko ba haka ba ne? Domin me? Magana ingantacciya abin da malaman can suka tafi akai. An gane wannan hadisi ana ba mu labari ne an waƙi nasi. An gane sabanin abin da Ibn Hajar ya faɗa, ana ba mu labari ne akan abin da yake yawan faruwa a cikin mutane, aljari bainahum, abin da yake yawan gudana a tsakaninsu, fi ma ya ta'allaqu bi sha'anin nikahi. Shi annabi ya ba da labari, kaji tun zamanin da, ba yanzu ba, tun zamanin da annabi yake ba mu labari abin da yake faruwa a tsakanin mutane. Mafi yawan mutane in za su yi aure suna neman ɗaukaka, suna neman kyau, suna neman kuɗi. Ƙalilan ne masu nema dan addini, shi suke sawa a ƙarshe. Akwai ƙalilan, akwai a cikin mutane masu dan an karkasa mutane ne kala. Akwai wanda shi mutuƙar zai aure mai addini kawai, ba ruwansa da wani kyanta, ba ruwansa da ɗaukakarta, shi yafi shi annabi ya ɗora mu akai. Amma a al'adar mutane mafi yawa su lalibe ta dan kyanta, dan me, dan darajarta, dan kuɗinta. To yaya dan haka? La annahu amara bi zalika. An gane annabi ba umarni yayi ba, to ta wace hanya za a ƙero wancan fiqhun? Kun ji abin da Imamu wato Ibn Hajar yake dan an gane Al-Hafiz Ibn Hajar ne, Muhammad al-Tubi ne yake raddi ga Al-Hafiz Ibn Hajar da ya ce shi yana ganin a wannan hadisi an fahimci haka. Na ce kuma za ka ga mafi yawa kuma al'adam yanzu malamai sun tashi fassara wannan hadisin haka suke fassare mana, ko ba haka ba ne? Ko ai ana auren mace dan abu uku, dan ɗayan abu uku, dan dalilin ɗaya abu uku, in kaga dama dan kyanta, in kaga dama dan kaza, ba haka ba ne. Yace fa tabassar, inji babban malami Muhammadu al-Tubi, ya ce ya kamata ka waye, kada ka ba wannan zancen wani fikiwan ka ce mustahabi ne aure kyakkyawa, babu. Ga hadisan da suka hana ma suka ce ka aure kyakkyawa, sai kuma a fahimci wannan hadisin a ce ana son aure mai kyau. Fa alayka bi zati dini, ay annan la'iqa. Malamai suka ce ma'anar wannan batu, abin da yafi cancanta gare ka malam, bi zati dini, an gane, bi dini, ka aboci ma abociyar addini, wal muru'a, da mutunci. Kai da namiji ka nema haka, ita ma ya mace ta nema haka. An ya kuna dinu, ai ma'ana addini ya zama maɗamaha nazarihi, ya zama shine akan idansa, shine burinsa, shine abin kallonsa. An gane, fi kulli shay'in, kai a komai ma na rayuwarka, komai ma na rayuwarka, komai na rayuwarki, ya zamo meye ya dame ka, meye ya dame ki, addini. La siyama fi ma tadulu suhbatuhu, kai balantana abin da zaka daɗe da shi a rayuwa. Aure ai abu ne da ake so a daɗe, abu ne wanda zaka zauna da ita mai tsawon lokaci. To a nan ne zaka ce ba za ka nufi addini ba, za ka sha wahala. Dan haka fa amarahu nabiyyu, sai yasa a wannan ƙarya hadisin annabi ya umarci mutum bi tahsili sahibati dini, lalle ya lalibi mabociyar addini, allazi huwa ghayatul bughya, wanda shine ƙarshen abun nema, duk ƙarshen abun nema, ba ma a mace ba, kai a komai na rayuwa ka kula da addini, ka kula da abin da shine addini. Ballantana ga macen da zaka daɗe da ita ta zama uwar 'ya'yanka, ka laliban mabociyar addini. Wa qad waqa'a, domin ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Amru, hadisin yana nan a cikin Sunan Ibn Majah, ya kuma ɗaga shi ya ce annabi ne ya faɗa, ya ce annabi ya ce la tazawwajun nisaa, kada ku auri mata, li husnihinna, dan kyansu, fa asa husnuhunna, muna sa rai lalle in ji annabi. In kuma annabi ya ce asa, abu ne mai tabbata, ba wanda yake ba idan ba annabi ba ne. Lalle ana sa ran anna husnuhunna, kyansu, an yurdihinna, ya halakar da su, kai ma ya ja ma halaka, dan zai sa su rinka laliban, su rinka kula kowane namiji malam. An gane, domin maza su rinka kai musu farmaki. An gane, in wani bai dace ba wani zai dace, in wani bai ji hankalinta ba wani zai ji hankalinta. Mata auren wallahi ayyuhulikuhunna, sai ya halakar da su kyansu, shikenan su ki biyayya aure malam. An gane ko, su ki tsaya su aure mabocin addini, kawai su ne sai me inda da wannan ya aure ta shikenan ta sakar, wannan ya aure ta, ko a ya aure ta din ma in ta fita duk wanda ya kula ta shikenan ta bi shi, shikenan an samu bannan. Annabi ya ce wala tuzawwijuhunna, kar ku aure su, li amwalihinna, dan dukiyoyinsu. Fasa shi ma ana sa rai amwaluhunna, wannan dukiyoyin nasu, an tsugihinna, ta sa mata dagawa, jiji da kai, tana da kuɗi, ubanta yana da kuɗi, ba za ta yi ma biyayya ba. Allah Allah ba ta yi ma. An gani ya fa ya irga, an yi ya fa ya irga.
Walakin sai dai tazawwajuhunna, ku aure su ala addini, kun ji ba, dan addini. Kai wala amatun harama sauda'u, a samu mace malam baka wurk, in ji annabi. Kaji ba, ita ce harama'u, an gane, mara kyau, ga ta sauda'u baka wurk, zatu dinin, mabociyar addini, afdalu, ita ta falala. Kai can malam ya sauka kasa, ya ce wannan hadisi ga hinan hadisi ne gangariya, malam ya inganta. Ina fata an gane da kyau ko annal hadisa la yanzulu an darajatil hasani, hadisin ne yana daraja hasan. To kaga wannan hadisin shine malam yake cewa yana ƙara tabbatar mana da fassarar can da malamai suka yi, da suka ce wannan hadisi annabi ba yana umarni ne da ni ba, ku kiyaye dan gaba, yana ba mu labarin abin da yake faruwa ne a mafi yawan al'adar mutane. An gane, dan da umarni yake bayarwa ba zai faɗi wannan hadisin ba. Yace la tazawwajuhunna ko li husnihinna. Allah ya sa mu ƙara ganewa. Al-Hafiz al-Iraqi ya ce annabi da ya ce fa alayka bi zati dini, ka samu mabociyar addini, ai ana nufin ita ce wacce ta samu addini. Ina fata an gane, idan babu waɗancan halayen ma ba matsala, in dai tana da addini shikenan. Idan kuma tana da addini, tana da kyan, ko tana da kuɗin, ko tana ɗaukar darajar, ba matsala ka aura, ba ce ka aura ba. Ana nufin shi addinin nan nata ai kaga ba zai halakar da ita ba, addinin nan nata ba zai sa kyancin nan ya ruɗe ta ba, addinin nan nata ba zai sa ɗaukakar darajar ta ta ruɗe ta ba. Da Allah ana ganewa. Eh, shine na ji wani mawaƙi yana cewa ma a hasan addinu ma wadda ne idza jatama, ya ce wa qabahul kufur wal iflasu lin nasi. Yace madalla a ce mutum ya hada addini ya hada duniya, madalla mala. Irin kamar yanzu Abdurrahman, gashi mai kuɗi, gashi sahabin annabi, yana daga cikin asharatul mubashirun bil janna. An gane da kyau ko? Amma wa ma qabahul me kufur wal iflasu lin nasi, a ce ga kafirci, ga tsiya, ga talauci. To kaga wannan abu yayi muni malam. Na fata an gane, an yi asara. An gane, babu laifi yau mace ma'abociyar addini ce, amma kuma suna da duniyar, ba matsala. Kaga wannan shaushau da mai kenan. An gane, amma ga ta talaka, an gane, yar matsiyaciya malam, kuma sannan ba ta da addini. To kaga wannan ai bai kamata ba. Tana da addini, ina fata an gane ko. To in ma ainihin matsiyaciya ce ba ka baka da matsala malam, ba matsala. Amma kada a yadda ga rashin addini ga kuma talauci, a kada a yadda. Kuma mafi yawa talakawan musu akwai. In ka tafi gidan masu kuɗin ka ga addinin, ga haddar alƙur'ani, ina fata an gane, ga ladabin, ga biyayyar, ga kuɗin, tafi nan. Ina fata an gane. Yau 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 shaushau da mai kenan malam ko? Eh, haka Hausawa suke cewa shaushau da mai kenan. Ai idza jama'at ad-dina wal jamala wal mala wal asaba wayyo malam, ya ce fala shakka anna zalika la yadurru. Kaji ba? Yace fala shakka, babu kokonto, wannan ba zai cutar ba, li anna wujud ad-din huwa al-maqsud al-a'zam. Shi ne mu buɗe fatan wujud ad-din kawai, samuwar addini. Ba a ce ma dan tana addini ba ka ce a ai mu ce mana aka yi mai addini kawai, ba mai kuɗi ba. A shaushau da mai ga addinin ko malam ya ce ga me, ga kyan, ga kuɗin, ga ɗaukakar darajar. Kai in Allah ya ma wannan, wayo shi kenan kawai, kai ya haɗa ma hurul ini. Dan daman da ya tashi yaban matan hurul ini me ya ce? Ce yi khairatun, sai ya ce hisan. Kaji haka aka yabar yabo matan aljanna. Amma matan duniya sai aka ambace su da kyawawan halaye kawai, ba da kyawawan jiki ba, ba da kyan siffa ba, ba da kyau ba. Amma matan lahira ba, khairatun, mutanen kirki ne, masu siffofi kyawawa ne. An gane, irin ɗabi'ar a ce haƙuri, ina fata an gane ko, kyauta, alheri. Hisanun, sai Allah ce kuma kyawawa ne, matan lahira kenan. To kai ma a duniya Allah zai yi ma. Ina fata an gane, gata da kyau, gata da addini, ina fata an gane, gata ɗaukakar daraja, shaushau da mai kenan. Allah ya sa mu dace. Taribat yadaka. Ban ji ba. 4 in 1 in ji malam. Kaga ga 4 in 1, in Allah ya ma wannan malam, wai yo shaushau da man kenan malam. Kai ka fara samun hurul ini tun daga duniya. Dan Allah ana ganewa, wanda kuma wannan an sama ka yi, amma in ba a samu ba shine duk ƙoƙarin da ake ta gaya ma, lura da addini, lura da addini, lura da addini kawai malam. Amma aka hada din shikenan. Malam ya ce taribat yadaka. Me ma'anar taribat yadaka? To malamai sun yi bayani akan wannan. Al muradu taribat yadaka in lam tafa'al, abin da ake nufi in lam taqsud zata addini wa in lam tazafar bi zati addini, in har baka dace da maboci addini ba, ko kai ma ka watsar baka lalle maboci addini ba, zaka tsaya ta Allah, zaka tsaya ce malam. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wa fi hadha al-hadisi, a cikin wannan hadisi al-hasu, akwai zaburarwa ala musahabati ahli dini, akan a rinka zamantakewa, ka rinka jawo Ka rinka zamantakewa da ahalin addini malam, fi kulli shay'in, amma komai, ba ma sai a matarka ba, a ko ina, duk wanda zaka zauna da shi, duk wanda zaka jawo kai mu'amala da shi, a komai mabucin addini, ahalu masahabatu ahlud dini. Malam, wannan hadisi yana nuna mana haka, ballantana a zamantakewa aure da za ku daɗe da kai da ita, an gane, ta zazzago ma yayaye. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wannan hadisi na Jabiru hadisi ne muttafaqun alaihi, an hada kan sama, Buhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Akwai ayyuma guda 18 da suka fitar da wannan hadisi. Wa fil babi, a wannan babi irin wannan hadisi an karɓo shi daga Auf bin Malik wa Aisha da Sayyida Aisha wa Abdullahi bin Amr da Abdullahi dan Amru. Mun yi hadisin sama yanzu. Abdullahi dan Amr da annabi ya ce la tazawwajun nisaa li husnihinna, shine ayi. Wa Abi Sa'idin da Abi Sa'idin, wa Abi Sa'idin da Abi Sa'idin. Sannan ya ce kai wa fil babi, a wannan babi in ji wa kenan, an gane, in ji ainihin Al-Hafiz al-Iraqi ya ce irin wannan hadisi an karɓo irinsa wanda Imamu Tirmidhi bai ambata ba daga Abi Huraira. Kaga na biyar kenan, nan ya faɗi huɗu. Wa Anas da Anas, hadisin Abi Huraira shine wanda muka faɗe shi, shi ma an gane a yamma guda shidan nan gaba ɗaya sun haɗa rawaito shi. Hadisin Abi Huraira shine wanda ya kawo guda huɗu, sabanin wannan da ya kawo uku. Da ya ce anna Rasulullahi qala tunkahu mar'atu, a al'adar mutane suna auren ya mace ne li arba'in, dan ɗaya daga cikin abu hudun nan: limali ha, dan kyanta, wal hasabi ha, dan darajarta, wal jamali ha, dan kyanta, wal dini ha, dan addininta. Fa zafar, shi ma annabi me yasa ya faɗi na ƙarshe? Saboda a ƙarshen addini sai ya sa a ƙarshe. Malam, yanzu abin da aka tafi kenan da shi, in dai kyakkyawan mace ce ba abin da ya dame su, sai isa suka shagaltar da su, an gane, suka ƙara haukata su, suka ƙara hallaka su, suna nan suna ta bleaching, kuma haramun ne. Ya mace ta shafa wani abu da halittar ta za ta canza. Almughayyirat khalqallah, haka annabi ya ce, Allah ya tsine wa matan da suke canja halittar da Allah ya musu. Kai suna nan suna ta shafe shafe, dai dai ko ne na rantsa da Allah wanda ba sa shafe shafen nan, ko yaya kaga dai in bata shafa da yawa ba, saboda talaka ce ita, an gane, ba ta da kuɗin da za ta rinka siyan mai kyan da za ta zama fara kwal, ita dan shafa dan wani kankani da wai duhun nan nata zai ragu. Malam, fitina ce malam, saboda kun ce ko lalle ya kyakkyawa, ko lalle ya fara, kuna gano kama kyau ma yana fari, ku ba ku san ma kyau a inda yake ba. Ka taɓa karanta Mir'atun Nisa'i malam? Kafin aure ne na karanta littafi 60 Allah da yake magana akan mata, irin su Ɗaba'i'un Nisa'i, irin su Mir'atun Nisa'i, ba ka taɓa ganin su a garin nan ba. Har yanzu ina nan da shi. Wani ɗalibi ne daga Sudan da ya zo nema, wani aboki na ya bani shi. In taɓa ganin su a kasuwa ba har yau. Sunansa Mir'atun Nisa'i, har sace min an taɓa yi. Ta rana kawai ina zuwa kasuwa sai na gan shi. Ina ɗagawa a wajen wannan ɗagawa da ya ce ba na sayarwa ba ne. Na bubbuɗa, na bubbuɗa, sai na ganawa ne. Saboda akwai inda dinna ake sa fensiri wajen fassarar kalmomi da shauransu. Da sauran na ce malam, wannan littafi na ne kawai. Ya ce ikon Allah, ikon Allah. Ya ce wallahi nawa ne. Dan dun nuna man shaidodi da alamomi malam kawai. Eh, na ce malam ya za a yi? Ce yadda na ce. Na ce to ni kawai nawa kai mabango, na ga har ya sake mabango. Na ce ga kuɗin bangon ka kawai, na makalo kana na taho da shi. Shine na zo na mai da shi cikin adaka. Mir'atin Nisa'i yana da kyau. An gane ya malam me ya ainihin fayyace mana mata. Ya gaya mana ɗabi'o'insu, ya wayar da mu akai malam, ya gaya mana sufofinsu da har ma'anar kalmar nisa'u a littafin na taɓa gani. Cewa kalmar nisa'u tana da ma'ana guda 10, kuma kowace ma'ana daga ciki ya mata tana da irin wannan ɗabi'a. Dan Allah ana ganewa? To na ga yana da kyau malam. Ka fara sanin halayensa kafin ka je ka yi aure. Ana gane karatun da kyau. Fa zafar, sai annabi ya ce ka dace bi zati dinin da mabociyar addini, taribat yadaka. Sannan akwai wani ce madabayi nisa'i, shi ma yana da kyau, zai taimaka ma. Sunansa kenan ɗabi'o'in mata. Eh, wata ran za a yi insha Allah, duk irin wannan yana da kyau. Wata ran Allah yadda za a yi susan Miratin Nisa'in yana da kyau a ɗauko a ce me ma'anar annisa'u ma, an gane, saboda zaka in ba ka me yasa maza suke shan wahala da mata ne? Yana daga cikin wannan dalilin malam, saboda rashin sanin ɗabi'arta. Amma ga san ɗabi'arta za ku zauna da ta lafiya. Su ma matan idan da Allah ya sa mazan sun san ɗabi'o'insu, na rantsi da Allah za su ji daɗi, za su ji daɗin aurensu. Amma wahala muke sha da su, su ma wahala suke sha da mu. Ko ba haka ba ne ko? Me ya dalili? Rashin sanin. In ka san mutum ka gama da shi, in ka sanin mutum za ka sha maganin zama da shi. Ko ba haka ba ne ko? Allah ya datar da mu. Yana da kyau duk za mu rinka zakuri irin wannan, Allah ya yarda. Ba gashi nan ba za ga ina dan damuwa mu rinka ɗauko littafin da yake magana akan haƙƙin mata. Ba yanzu muna yi ba, ko ba haka ba ne? Nakan ware dan wani lokaci, ko ba haka ba ne, dan wata rana An gane, akan haƙƙin maza, akan haƙƙin mata, an gane abin da duk dai nakan ɗauko ƙwaya ɗaya haka a bara rana guda a majalisi daga cikin majalisai mu rinƙa yi, za ga muna yi, ko ba haka ba ne? A irin nan za mu yi, wata nan zaka ji mun yi ɗawaye wanda sai din da Allah ana ganewa, yana da kyau. Hadisin Anas kuwa cewa imanan, an gane, a samita Anas bin Malik, na ji Anas dan Maliku yana cewa sami'tu Rasulullah, na ji annabi ya kula yana cewa man tazawwaja imra'atan, wanda duk ya auri mace, li izzaha, dan ɗaukakar darajarta, saboda ita yar masu yar sarki ce, an gane ko, saboda wannan darajar ya aure ta, to lam yazidhu Allahu illa zulla. Kaji ba, babu abin da Allah zai kara masa sai kaskanci. Allah kaskantuwa za ka ringa yi. Wa man tazawwaja li maliha, wanda ya aure ta dan dukiyarta, lam yazidhu Allahu illa faqara, babu abin da Allah zai kara masa sai talauci. Allah wannan ba ya kara fassara mana wancan fassarar da malamai suka yi ba, na cewa ba wai umarni ake baka ba, wanda da mu duk mun fahimci kamar umarni ake ba mu, da mun tashi aure sai mu rinka laluba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu, ko ba haka ba ne? A ga da wannan hadisin ya ƙara fassara ma ba haka ake nufi ba, lalle annabi ba haka yake nufi ba. Wa man tazawwajaha, wanda ya aure ta, li husniha, dan kyanta, lam yazidhu Allah, babu abin da Allah zai ƙara mara illa dana'atan, an gane, he muni, sai muni, wallahi muni kawai zai ƙara masa. Wa man tazawwaja imra'atan, wanda ya aure ya mace, lam yurid biha, babu wani dalilin auren, illa an yaghudda basarahu, sai dan ya rinza idansa, kada ya ringa kallon matan mutane, wa ya hasuna farjahu, ya ainihin wato katangance farjinsa, kada ya je ya ringa yin zina, aw ya sila rahimahu, ko ya sadar da zumuncinsa tsakaninsa da Allah, dan ya zama mai biyayya ga Allah, ya samu nutsuwa, sha'awa ba za ta ringa damunsa ba, an gane. Barakallahu lahu biha, kaji ba, Allah zai samu albarka a auren wannan ya macen da yayi, wa baraka laha fihi, ita ma Allah zai sa mata albarka. Dan haka ku nemi addini ya ku mata, ku nemi mabocin addini, kuma ku nemi mabocin addini, sai Allah ya samu albarka a rayuwa. Amma in ba haka ba, in dai da wacce niyya ce Allah, ana gamuwa da matsaloli, kuma annabi zai faɗi magana bai ta tabbatar. Ina fata an gane. Malai ya ce wannan hadisin ke ma za a iya inganta shi bi majmu'in durki. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Jabir, hadisin nan da Jabiru, hadisin hasanun sahihun, ai mun ji, muttafaqun alaihi, hadisi ne gangariya wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Jama'a, mu tsaya nan ko mu dora? Mu dora. Eh, babu ma jaa fi nazar ila al-makhtuba, babun da ya zo zai mana bayani. Kun ga malam, haka hadisin ke ɗauko mana ɗani ɗani tun daga farko. Mun yi bayani akan falalar aure, an gane, sannan ya zo yake gaya ma haramun ne ka ce kai ba za ka yi aure ba, ko ka ce za ka je ka dandatse sha'awarka. Aka nuna ma narko da hani akan ka ce kai ba za ka yi aure ba, ko ka ce kai za ka dandake sha'awarka. Sannan muka shigo me yanzu? Muka shigo cewa waye, wacce mace ce cancanta ka aura, menene kafa'a, menene uwa, me ake kalla a aure ne, wani ne ma'auni, wani irin ma'auni ne ake kalla idan za a yi aure. Ya gaya mana cewa addini ake kalla kawai, ga namijin ko ga macen. To kuma za ka auri mace, dan me ya kamata ka aure ta? Gashi shine babin yau, dan addinin ta. To ga hukuncin fin nazari lil makhtuba, kallon wacce za ka aura. In mace ba za ka aure ta ba, haramun ne ka kalle ta. Ku kiyaye wannan. Ku zo ku zauna kan titi kawai ku zura ido, duk matan mutane ku ta kallo. Duk budurwa ka ce za ka kalle ta, haramun ne. Idan za ka aure ta, wannan kallon an toge shi, za mu yi magana. Kuma lalle yana buƙata ka yi. Wasu ma suka ce wajibi ne, wasu suka ce a'a, ba wajibi ba ne. An gane, ba wajibi ba ne, sunna ne. Amma dai lalle in za ka auri mace, ka je ka kalle ta tsab da tsab. To yanzu za mu yi bayanin kallon. حدثنا أحمد بن منين قال حدثنا ابن أبي زائدة قال حدثني عاصم بن سليمان هو الأحول، كدمي أحرار غركني، عن بكر بن عبد الله المزني عن المغيرة بن شعبة، أمين النبي، daga Mugira dan Shu'ba, sahabin annabi ne, aminin annabi ne malam. Annahu khadaba imra'atan, ya je ya nemi auren wata aya mace. Fa qala an-nabiyyu, sai annabi ya ce da shi unzur ilaiha, je ka kalle ta, je ka kalle ta. Fa innahu ahara, domin hakan shi ya fi cancanta an yi udama bainakuma, soyayya da ƙauna ta tabbata tsakaninku. In mutumin da akasari ya aure bagatatan, ba tare da ya kalle ta ba, ba tare da ya kalli wani abu da yake son ya ainihin yake son ya ga ta burge, ya ta burge shi, an gane, a jikinta ba, zai gama da matsala in ba ya wasa ba. Kakkai auren gaggawa, kakkai auren kawai a gaya ma ba tare da an ainihin wato ka ganta ba, an gane, ko baka ganta ba, To tura wata macen da za ta je ta kalle ma ita tsab da tsab, ta zo ta gaya ma komai nata, ta gaya ma fuskarta, ba fuska aka ce ba, ba lalle fuska ba, su kirjinta, su bayanta, su durinta, komai nata ta kallo ma shi, sai ka samu nutsuwa a ranka. Amma in ba a yi haka ba, idan ta zo kaga zama ne na dindindin, yayin da kai mata korolla kuma sai ga kai malam ba fa ta dace da kai ba fa, ba fa sha'awa ba, akwai abubuwan da ba su dace da kai a jikinta ba da shauransu, sai kaga aure ya fara yin ƙasa. Allah kuna ganewa? Bari mu ji sharhin hadisin shi ma. Mana ya ce anil Mughira, an karbo daga Mughira bin Shu'ba, annahu hataba imra'atan, ya aure ya nema auren wata ya mace. A wata ruwaya ta Imamun Nasa'i cewa yi hadabti imra'atan, na nema auren ya mace ala ahadi Rasulillah, a zamanin Annabi. Fa qala an-nabiyyu, sai Annabi ya ce unzur ila haji, ka kalle ta. Wa fi riwayatin Nisa'i, a riwayar Imamun Nasa'i cewa yi fa qala an-nabiyyu, sai Annabi ya ce da ni a nazarta ilaiha, ka je ka kalle ta? Qultu la, nace a. Qala, ya ce fanzur ilaiha, ya ka kalle ta, fa innahu ahara, domin shi yafi cancanta an yi udama bainakuma, an gane, soyayya ta dawwama tsakaninku. A wata ruwaya, hadisin ya rawaito mana shi a cikin Sunan al-Baihaqi, ruwaya ce doguwa, ya ce an al-Mughira bin Shu'ba qala, ya ce ataitu an-nabiyya, naje wajen Annabi, fa zakartu lahu imra'atan, na ambata mar wata ya mace, akhtabu hazan, nema aurenta. Fa qala, sai Annabi ya ce idhhab, je ka, fanzur ilaiha, ka fara kallanta, fa innahu ajdaru, domin hakan shi yafi cancanta an yi udama bainakuma, a samu dawwamar soyayya tsakaninku. Kaji ba? To a nan fa, wai shin sai ka je neman aurenta sannan za ka kalle ta, ko kafin ka je gidansu ka fara cewa kana santa, ina fata an gane, za ka fara kalle ta? To shine abin da ake magana. Allah ana ganewa? A ba sai ka je ka nema aurenta wajen iyayenta ba, sun amince, an gane, ita ma ta amince, sannan daga baya ka ce a'a ba ka santa. Lalle ka ba hanyoyin da za ka ganta, ina fata an gane, da izininta ko ba izininta, da saninta ko ba saninta, ina fata an gane, ka yi mata kallon tsab da tsab, ka samu nutsuwa a ranka, ka samu gamsuwa a ranka, ta yi ma, sannan sai ka je ka aika wajen iyayenta kana son, an gane, a baka damar neman aurenta. Da Allah ana ganewa? Wannan magana ita furin jayi, kamar yadda duk za mu ji bayani. Kuna gane karatun? Yace fa hadabtuha, qala, ya ce fa ataitu imra'atan min al-ansari, sai na je wajen wata mace daga cikin mutanen Madina, fa hadabtuha ila abawaiha, na nemi aurenta a wajen iyayenta, wa habartuhuma, na ba su labari bi kauli Rasulillahi. Wannan dogon ruwayar ai haka ta ƙara fasara mana hadisin. Da ba su labarin abin da Annabi ya ce, ya ce lalle na zo na ga yarku, fa ka annahu ma kare ha zalika. Malam, hadisin sai suka nuna a mu ba mu yadda ka ga yarmu ba, ba mu yadda ka kalli yarmu ba. Kaga nan bai samu dama kenan ya kalle ta ba. Kasan Laraba akwai su da kulawa, su ya mata ba sa fita, ba irin yanzu da kuka ban matan ku ba sa zara ba zara suna yawo. Duk matar da za ta in dai budurwa ce tana cikin darbuka daga gidansu malam, daga ƙofar gidansu raƙumin tana fitowa za ta yi ga cikin darbuka, ba wanda ya sai ganta. Ko ka daga gidanta ba ka ganta ba wallahi. A cikin ƙuryar gida yake ajiye su malam. Su ma yanzu ne suka lalace. Amma Balarabe ka isa ga yasa, balantana matarsa ka isa. Yanzu ne ga sanan su ma duk sun lalace malam, suna ta fitowa malam. Kai har karuwai da yayin iska duk akwai a cikin Larabawa yanzu. Yace fa sami'at zalika almar'atu, sai yarinyar nan tana cikin gida sai ta ji, wa hiya fi hidraha, kaji hidr ko kalmar hidr ƙuryar gida, ƙuryar ɗaki, ƙuryar gida. Fa qalat, tace in kana Rasulullahi amaraka an tanzura fanzur. Ce ba ku ji ba, su yayan sun fara cewa kai mu da wahala mu dan yadda, sun fara inda inda ita ce in Annabi ne ya umarce ka ka zo ka ganni, bismillah, sai ta buɗe fuska. To fa a nan ba a zuwa da mayafi fa hijabi. Ku kiyaye da kyau, ko yanzu in ka je neman aure ya mace wai ita ustaziya kawai ta zumbuɗo hijabi har da niqabi, ba a yi. Ya halatta ta fito ma da ɗan mayafi, ya halatta malam, ai auren ta za ka yi, wannan kallon da za ka yi mata ba haramun ba ne. In ta zo da hijabi me za ka kalla? Zumbure ne ma me za ka kalla? Da Allah ku kiyaye karatun nan da kyau. An gane da kyau ko? A kiyaye shi da kyau. A nan wajen ustaziya ce, kai ne ka je neman aurenta, iyayenta suka maka izini, daman za ka nemi izini da sharadi, To kai ma anan ya halatta ne. To ita ma in za ta fito malam sai ta caɓa kwalliya, haka ake so. Ina fata an gane ko? Ta caɓa kwalliya malam, ɗan mayafi ɗin nan ɗan ƙanƙani ta ɗan yawo shi, an gane, sai ta zo ta ɗan kawo ma abinci, ta ɗan je ta ɗan dawo, tana ɗan kaiwa tana ɗan kawowa, da ya halatta. An gane? Kai kuma haka kana ɗan kakkallewa, kana ɗan kakkallewa. Jama'a ya halatta. Za mu ji bayanin, wataƙila sai gobe za mu ƙarasa bayanin nan, na ga lokaci ba zai ba mu dama ba, duk za mu kawo hadisa da Allah ana ganewa, saboda ana wani irin gidadanci. To daga nan kuma gobe sai ka ƙara zuwa, ya halatta ita ma ta ɗan yi wannan shigar da haka ɗan kakkalla. Jibi, an gane, gata sati mai zuwa ka ƙara zuwa, ya halatta ta ɗan yi wannan. Citta in ka ƙara zuwa ya ta sako hijabin ta zumbuɗe ne, an gane? Kai kuma daga kwana ukun nan, daga zuwa ukun nan sai kai magana, to ban na san da Allah zan aiko da iyayena. Haka sai da Aisha ta faɗa, za mu faɗa. So uku ake zuwa kallon ya mace. Zancen nan da ake zuwa malam so uku ne. Me ma'anar zancen nan? Shine duk mutuwar da za ta yi na farko, an gane, ta fito da irin wannan kwalliya malam, goban ka zo ta caɓa wani irin adon dan ka san ta iya ado, an gane? In ta zo kuma ba daga ta zuwa ba, ta dara ne ta zauna, a ta dan kama wani abu, ta ce malam ina dan zuwa, sai ta je dan kama farfesu a dan ƙara ajiyewa. Malam alama tana da kyauta. Duk yarinyar da za ta je ba za ta baka ruwa ba, na sha faɗe ka daina zuwa. Ruwa wannan ba ta san ta baka ba, wallahi ba su da alheri iyayen, ita ma ba ta da alheri. Dan kawo ma ruwa sai ta ce ina dan zuwa, sai ta tashi ta dan je ta dan kawo dan lemo, sai kuma dan wannan haka duk zaka dan ka kalla nan, ka dan kalla nan, ka dan kalla nan. Da Allah kuna ganewa? An gane? Gobe jibe ya kamo, ita ma ta dan yi haka, gata sai ya kamo ta dan yi haka. To daga nan kuma, an gane, in ka ƙara zuwa citta ko cittado, sai ta sako zumbuɗe ɗin hijabin ta, ba za ta ƙara ba. Duk kallon da zaka ji sai da Aisha ta ce za ku fahimci juna a zuwa uku. A zuwa uku ka ɗan kakkalle ta, a zuwa uku ka ɗan tattauna da ita, ka yi mata bayanin dukkan abin da yake tafi da kai, ita ma ta yi ma bayani, ka fahimce ta, to in Allah ya yarda zan turo iyayena. Yana haura so uku a titsiye shi, a titsiye shi malam. Shine gangancin da muke yi. Da Allah ana ganewa? Komai yayi ta fahimta, ka kalle ta, shikenan, to zan turo iyayena. Sai iyayenka buga sun zo, malam mun zo ne muna neman auren wancan, insha Allah za mu kawo kuɗi. Kaga magana ta fara ƙarfi, an gane ko? Kuma saurare mu nan da wata ɗaya wata biyu da in Allah ya yarda za mu yi magana. Magana iyaye an san ba kai ba ne, ba ɗan iska ba ne da zai zo ya cutar da ku. Da Allah ana ganewa? Shikenan idan aka yi wannan magana shi muke cewa ma an fara samun kullawa, sai a kawo kuɗi, an ƙara samun baiko. Kullum za ta fito, ta fito da hijabinta. Ai kuna gane karatun nan, an gane zumbuɗe da hijabi da shauransu, a ci gaba da ɗan tattaunawa da zance nan da nan ya aure. Allah ya samu dace. Bari mu ƙarasa hadisin nan. Ana gane karatun? Wa illa, baiwa Allah nan tace idan ba annabi ne ya umarce ka ba, fa inni anshuduka, ina hada ka da girman Allah, ka annaha halamat zalika alaihi. Tace ina hada ka da girman Allah, ka koma kar ka kalle ni. Kaji matan Allah, kaji mata na garku ko she gashi yanzu ba zo neman auren ku ba, haka kawai, an gane, kawai kin zama kamar karuwa, kullun kina yawo a gari ana ta kalle ki, kowane dan iska kare da duke ta kalle ki. Dan Allah ba ka saka zama ba yanzu. Wai zo neman aurenta, duk shigar da suke yi gashi nan shiga ce irin ta karuwai malam, ta yabo dan mayafi, kai wata ma ba mayafin, an gane, tuku tuku da su haka za su rinka yawo malam, ta da mai jikinta irin kayan da haramun ne ta sa. Ina fata an gane, irin kayan da za ta sa a tsakar gida, an gane, yayin da ka aure ta, irin su ƴan matan mai suke sa ba suke fitowa malam. Kowa sai ya kalle ta, an gama kalle ta, sai ya sa sha'awar ta kuma ba a yi, ƙauna a aure kuma ba a yi, sai dai ƙauna a je a yi lalata da kuma malam. Kun kasa ganewa. Ki zambu da hijabi kullum ki fito, to zai yi burin ya dan kalle ki kuma ba hali. Ya kanki yake, yaya zai ainihin sha'awar ki, duk babu hali. Sai yayin da zai aure ki ne in ya je gidanku to yake da damar ya dan ga wannan, kamar yadda na gaya muku shari'a ta nuna so uku. Da Allah ana ganewa? Da ya gama, da an dan ga wannan an fahimta hadisin da muke karanta, shi kenan ba za a ƙara ba. Yace fa nazartu ilaiha, naje na kalle ta, fa tazawwajtu hana aure ta, fa zakara min muwafaqataha. Malam ya ba da labari wannan aure ya ji daɗin sa, wanda kuma kuna ji sai da ya aure 70 a duniya, da akasari baya dacewa. Me ya dalili? Wataƙila rashin shawara annabi ne. Ai ana nufin tun a jahiliyarsa, yanzu ya shiga musulunci, annabi ya bai shawara. Wataƙila haka ake auren gadan gadan ba tare da ya kalle ta ba, sai da ya aure mata 70, duk bai dace da auren su ba. Me ya dalili? Wataƙila duk babu shawara ta annabi, babu tsari irin yadda annabi ya ce. Yau annabi ya fara saita shi yadda yanzu muke karatun, an fara saita kan za ka aure, yaya za ka yi, ka je ka kalle ta tukun. Da Allah ana ganewa? Da ya kalla, da ya ba da labarin yadda ya caɓa, Yadda ya ji daɗin zama da ita, malam duk sai da ya ba da labari, albarkacin an yi biyayya, an bi shawarar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine ga shi can ƙarshen ruwaya ya ce wa laqad tazawwajtu 70, a wata ruwaya bid'an wa sab'ina imra'atan. Yace Allah na auri mata 77, ya ce amma ban samu gamsuwa ba da dacewa da yadda nake so irin yadda na samu a wannan matar da Annabi ya ban shawara yau mace ne je in kalle ta. Hadisin nan na Mugira bin Shu'ba gangariyan hadisi ne malam. Akwai ayyuma guda 16 da suka fitar da wannan hadisin. Malam ya ce za mu karanta fiqhun hadisin Allah ya kaddara mana gobe insha Allah, dan babin yana da kyau a ce an dan kwalkwale shi, an dan ƙara yin bayani kamar yadda in Allah yadda za mu karanta. Ina ganin mu tsaya nan, an gane, saboda goben sai mu dora ainihin wato fiqhun hadisin za mu tashi in Allah ya kaddara mana, mu kuma kara karanta wasu hadisan da za su fassara mana hadisan, dan irin wannan jawabin yana da kyau a dan faɗaɗa shi dan a fahimci karatun sosai. Allah ya datar da mu. Ina jin ka, Alhaji Abba.
Irin tafiya gurin makarantar da ba ma sai mutum zai sannan ta laɓewa ya ga yadda take.
Duk za mu yi ma bayani jiya, ka ji sabon da suka lallabe, duk ya halatta mala. Na ce ma eh, duk za ka ji bayani, yasa na ce ma yana da kyau duk waɗannan hadisan za mu yi su saboda mu waye mu rinka gani. Hatta Jabir duk za mu gaya ma ya halatta ka je in tana da wata gona ma ka je ka laɓe a gonar mala, dan in ta je gonar nan duk za ta cire hijabin nan ta ajiye, ta ringa ɗan kaiwa tana motsi. Duk ya halatta ka laɓe ka kalla in dai auren za ka yi. Duk za ka ji gobe insha Allah. Allah ka datar da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma subb alaina khaira sabban sabba ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.